Ga abubuwa guda bakwai da gwamnatin Tinubu ta yi alkawarin aiwatarwa a shekara ta 2024. Ministan Tsaro, Dr. Bello Matawalle, ya tabbatar da cewa nan da watan Nuwamba a shekara ta 2024 za a magance dukkanin matsalolin tsaro a ƙasar nan. Ya ƙara da cewa tuni dai aka fara ɗaukan matakan daƙile ayyukan 'yan fashi a arewacin Najeriya. Tinubu ya yi wa 'yan Najeriya alkawarin samar da ingantacciyar wutar lantarki a ƙasar nan nan da rabin shekara ta 2024. Sabon mafi ƙarancin albashi. Ministan yaɗa labarai da sadarwa Idris Muhammad ya bayyana cewa za a fara amfani da sabon mafi ƙarancin albashi daga ranar 1 ga watan Afrilu shekara ta 2024. Tinubu ya bayyana cewa akwai shirin bayar da lamuni ga ɗalibai da gwamnatinsa za ta fara a watan Janairu shekara ta 2024. Ya kuma ce ba za a ƙara yin yajin aiki a jami'o'i ba. Lura da alƙawuran da gwamnati ta yi, ta ce ya kamata dukkanin matatan mai na jihar Kaduna, Fatakwal da na Warri su fara yin aiki gaba ɗaya nan da ƙarshen shekara ta 2024. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima tare da haɗin gwiwar bankin masana'antu na shirin fara baiwa ƙananan 'yan kasuwa rance daga watan Janairu shekara ta 2024. Sabbin dokoki ga manhajojin bayar da bashi. Shugaban hukumar kare haƙƙin abokanan kasuwanci ta tarayya FCCPC ta ce a shekara ta 2024 za a fitar da wata sabuwar doka da za ta magance matsalan 'yan Najeriya wanda suka karɓi bashi daga manhajoji na waya da kuma intanet.